Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin caca.
Kashi na 13.
Inna, wai ga wannan a ajiye idan za a sai wani abin amfani. A'a, ki riƙe a wajen ki tunda ke ce mai siyan abubuwa. Ni ba zan riƙe kuɗi a hannuna ba. Ki yi yanda ya ce kawai. In neman shawara ce sai ki tambaye ni. Amma batun na karɓa bai taso ba. Sannan a kayan ki ɗebi wasu ki kai wasu gaji. Duk da an san zaman da ake yi, amma ta yi ƙoƙari sosai na yin abinci. Mai da kuɗin ne na ajiye. Na zuba mata abincin ta ci, sannan muka hau hira. Hirar duk akan abin da ya faru ne da bata nan. Wani ta yi dariya, wani kuma ta jijjiga kai. Abin da take cewa kawai na yi haƙuri, wata rana zai wuce. A lokacin baya bana yarda da zancenta, amma yanzu na fara yarda zai wuce ɗin, wata rana sai labari. Kafin dare na shirya komai yadda zan yi amfani da shi. Sannan su Gaji ma na shirya musu wanda zan kai musu. Jakunkunan da Tunga ya bani kuma kaya ne a ciki na sakawa. Kowanne kala uku da hijabi da takalmi flat mai kyau. Idan na ce ban yi murna ba, wallahi ƙarya nake. Ko a mafarki ban taɓa tunanin samun kaya a irin wannan lokacin ba. Tun magariba nake jiran Gaji ta dawo, amma sai bayan isha sannan na ji muryarta tana magana da Hamisu. Akan wai bai ɗebo ruwan da ta saka shi ba. Sallama ne na shiga, hannu na ɗauke da kayan da na kai musu. Ta yi shiru da faɗan tana kallo na. Duk da ba wani take kallo ba, abin hannuna take kalla. Ta washe baki tana min magana. Abin da bai taɓa shiga tsakanina da ita ba sai yau. A'a, Sumaima, ke ce da daren nan? Na ji Adda Mera ta dawo ko? Yanzu nake shirin zuwa ne mata sanin da dawowa ai. Wai me? Ba mafarki nake ba kuwa? Gaji ce take wa'annan kalaman masu daɗi? Dawowa ne daga mafarkin da na tafi na ce, "Eh, ta dawo tun ɗazu da baki nan. Ga wannan kayan abinci ne. Sannan ina ta ce na faɗa miki ta gode sosai, za mu dinga girkin mu yanzu." A me ya zafi da za a raba girki haka rana tsaka? Me zai hana ma ni in dinga yi kaman ko da yaushe? Ki ce mata ta kawo kayan girkin, za a dinga yi ba matsala. Anya kuwa Gaji tana da kunya? Ne wai kaina wannan tambayar. Juya ne ina mata kallon mamaki. A'a, kar ki damu Gaji, babu komai, zan dinga yi. Yanzu ai kurege ya zo ga harawa. Ko da za ta ƙare wa launin kusa ko kuma ya daɗe, amma dai yanzu kam zai ci ya more. Kuma kar ki damu. Inna ba za ta ƙwace gonar marigayi a hannun baban Sa'atika ba. Sannan kuma injin markaɗanta ma ba za ta karɓa a wajensa ba. Dama ina da su ake ciyar da gidan. Yanzu babu mu a ciki, ku ci iyaku kaɗai. Ba tsaya jin abin da za ta ce ba na fita daga ƙofar bayan na ajiye mata kayan. A zatanta duk abin da take yi ba a sani ba. Nunawa take kamar ita ce take ciyar da gidan. Bayan gonar da ake noma hatsin ba nasu ba ne. Injin markaɗen da baban Sa'atika ya sa yara suna yin aiki da shi yana karɓar kuɗin duk na inna ne. Kayan aikin da na zo da su na fito da su. Tunda na zo gidan yau wata guda, sai yau zan yi wani abu na ‘yancin kaina. Kula tuwo da miya na ɗauko na abincin Goje, sai kuma kwanukan da zan yi amfani da su na aikace-aikace. Da daddare ban sake abinci ba, kasancewa wanda nema da rana ba mu cinye ba. Kuma Goje ya ce ba lalle ya dawo ba. Da haka yi rama muka sha har bacci ya ɗauke mu cikin farin ciki da annashuwa. Haba inna, yanzu kina nufin na koma gidan nan yarinyar nan tana gidan? To ya kike so mu yi? Mun je wajen boka an ce duk abin da za mu yi mata a banza yake, asiri ba zai kama ta ba, saboda aljanun da suke jikinta suna shirin maida ta irin su ma. Innaran ma ta shiru tana sauraron innar tata. Jiya aka rufa mata ɗakinta da zana, za ta koma kafin damina. Da Uwaisu ya zo haka ya ƙarashi jiran shi, ta ƙi binsa su koma. Wai dole sai Dija ta bar gidan. Shi ko ya faɗa mata yana da yadda zai yi da Dija saboda kowa ya kasa maganinta, shi zai fara. Don ko baccin kirki baya yi tun zuwan Dija rayuwarsa. Kullum cikin fargaba yake kar a zo a ce masa ta yi kaza. Wai duk duniyancin da ya bai taɓa zuwa wajen 'yan sanda ba, sai ta dalilin wannan shegiyar yarinyar. Tattara kaya innaran ma ta fara, dan ta san yadda Uwaisu yake a wannan halin. Tsab zai ce in tana so ma kada ta dawo. To yanzu inna, ya kike so na yi ne? Ko faro baba da ita idan kika ɗauke waɗanda suke tsakar gida. Gaba ɗaya waccan yarinyar ta ƙona su. Wai, kin ga, ni fa wannan magana ta ishe ni. Dama me kike da shi a ɗakin naki ne in banda wannan rubabban tsohon gadon naki da fitsari ya ɓata? In za ki tafi ki tashi ki tafi. Amma tana raban abinci a tsakar gida ta ji sallamar Ramma ta dawo. Tana shigowa ko kallon Amma bata yi ba, ta shige ɗakinta. Babu laifi an mai mata da ginin bulo. Rufin ne dai sai dai ta yi haƙuri sai a hankali. Tsayawa ta a tsakiyar ɗakin kama da kunkumi. Shikenan wai ta rasa komai kenan? Kuma a ce ta bar 'yan bata ɗauki fansa a kanta ba? Gashi inda ta cije ta har yanzu ya ƙi ya warke. Jiya ma sai da ta je asibiti aka yi mata wanki.
Hawayen idonta ta share tare da dunkule hannu tana cije baki. Fitowa ta yi wajen Amma don ta samu wanda zai tanka mata. Ina nawa abincin na ga kin gama rabawa? Ban kasa da ke ba, sai ki bari idan kin yi na dare kya ci. Kutus, kina nufin ki ce baki zuba min ba? Wallahi sai na ci to. Wani kwano ta hanga an zuba shinkafar mai kama da dawa, saboda yadda shinkafar take jawur da ita. Kuma ya fi na sauran yaran yawa. Ami tana kallonta ta ɗauki abincin, amma ko yunƙurin hana ta ɗauka ba ta yi ba. Har ta wuce kufai ɗin ɗakinta. Bata daɗe da shiga ɗakin Badija ta shigo gidan tana bulbula karan da yake hannunta. Rarraba ido ta yi akan kwanukan abincin, amma bata ga robar ta ba. Wacce Amma ta ce a ita za ta dinga zuba mata abinci. Ina roba ta take? Dan an ga na daina cinye abincin yaran gidan nan shine za a ɗauke min roba ta ko? To kuwa sai na. Cikin ƙaraji take magana irin na tantiran yaran nan. Ganin haka yasa Amma cikin rawar jiki ta nuna mata ɗakin Ramma. Na zuba miki, Ramma ce ta ɗauke wai sai ta cinye. Abincin nawa? Da gudu ta ɗakin Ramma tana ƙaraji kamar an wullata. Ramma da ta ajiye kayanta a gefe tana cin abincin, sai kawai Dija ta gani a kanta. Har da matan gidan su biyu a ɗakin, wanda su ‘'yan ɗakin Ramman ne. Irin kallon da ta yi wa Uwaisu ranar da aka kawo ta shi take yi wa Ramma. Ta daddage kamar mai shirin kai farmaki. Magana ta shiga yi mai kama da ta burburi. Abinci na, abinci na kika cinye min daga dawowarki? Dole sai kin biya ni abinci na ko na cinye namanki. Yunwa nake ji. Karkarwa Ramma ta fara yi tare da ajiye kwanon Dija a gefe. Sauran matan kuwa da suka ga haka da gudu suka yi waje. Gadangadan ta nufi Ramma za ta sake cizanta. Ta yi wani irin ihu tare da ɗaga hannu sama. Tsaya, tsaya don ya Rasulillahi ki yi min rai. Ki yi haƙuri kar ki sake cizo na. Ban san abincinki ba ne. Amma zan biya ki idan na girki, wallahi zan biya ki. Tsayawa Dija tai tana mai da numfashin jin abin da Ramma ta faɗa. Za ki biya ni, dole sai kin biya ni. Kuma yanzu ma ban haƙura ba. Kaf kashin abincin ‘'ya'yanki sai na cinye shi yau. Yau ba su da abinci a gidan nan. Sannan sai na kashe tunkiyarki. Tana gama faɗin hakan ta fita daga ɗakin da gudu. Binta Ramma tai a baya ita ma a guje. Musamman ganin ta ɗauki wuƙa inda Amma ta gama yankan albasa. Kewayen awaki ta nufa da gudu, Ramma tana binta tana ihun taimako. Kowa fitowa ya daga ƙofarsa. Duk da sun san ba zai wuce wata aika-aikar Dija ta yi wa Ramma ba. Tana zuwa gaban tinkiya ba ta yi wata wata ba, ta soka mata wuƙa a wuyanta. Jini ne ya fara zuba, abinka da dabba da lafiyarta. Faɗuwa ta ya ƙasa ta fara shure-shure za ta mutu. A lokacin ba shiga uku ba, in tara ne ma Ramma ta shiga. Dan hannunta ta ɗora a ka, ta zube a gurin kamar itace. Musbahu ne ya shigo daga masallaci. Jin abin da ake faɗa ya sa ya nufi kewayen dabbobin. Wukar da ke hannun Dija tana ɗigar da jini ya fara fusgewa. Ya juya tinkiyar gabas ya mata yankan musulunci. Sai da ya tabbatar komai ya yi kafin ya tashi tsaye. Kife Dija da mari iya ƙarfinsa sai da ta kusa hantsilawa. Ban ce miki kada na sake ganin kin kashe wani abu mai rai a cikin gidan nan ba? Sannan kuma kar ki ƙara ɗaukan abin da ba rabanki ba ki cinye? Rike kumatu ta tare da nuna Ramma da yatsa. Na kashe mata tinkiyarta ne saboda ta cinye min abinci na daga dawowarta. Muguwar mata ce, za ta ci gaba da cutar da mutane. Ba zan ƙyale ta ba idan ta shiga harkata. Magana take muryarta babu alamar nadamar abin da ta aikata. Khadija, ina magana kina mayar min? Kalansa take idanta a tsaitsaye. Yana ɗaga ƙafa ta hanyar waje da gudu. Tun ranar da ta ji wa yaron nan ciwo bayan ta dawo ya kama ta yi mata duka. Tun daga ranar in ta gan shi take canja hanya. Ke me yasa daga dawowarki kika shiga harkar ta? Eh, ya ake so na yi ne kam? Ba ni na kawo ta gidan nan ba, amma ta addabe ni, ta takura min. Ta ƙona min ɗaki, ta kashe min kaza, ta cije ni, yanzu kuma ƴan tinkiyar tawa da ta rage min ta kashe min ita. Ya ake so na yi to? To wallahi mai gidan nan yana dawowa sai ya biya ni. Bai sake bi ta kan Ramma ba, ya jijjiga kai ya bar wajen. Kai dole ma ya san abin yi. Yana ga dai makaranta zai saka ta. Wataƙila abin nan nata har da rashin sanin yadda mutane suke rayuwa. Shi kuma mai gidan idan ya dawo ya san yadda zai yi da inna Ramma. Tunda Musbahu ya fito daga kewayen dabbobi, Ramma bata tashi daga inda take ba. Sai rusa ihu take tana kallon tinkiyarta, wacce take kwance a inda ya mata mazawuka. Majina kam ta ja ta babu adadi. Sumaima a mahangar gani. Shinkafa da miya ne niyyar yi saboda na yi amfani da naman da Goje ya saka aka kawo. Tun safe yaron da tunga ya haɗa da shi ya zo ya min siyayya duk abin da nake so. Sai wajen 11 kafin na ɗora abincin. Wanke-wanken mu ɗan kaɗan ne. Tun safe na wanke komai na kwanuka da na ɓata. Shara kuwa in na share ƙofar inna shikenan sai ta Goje. Bayan na gama na shiru ina kallon abincin da na zuba a cikin kuloli. Na tafi tunani na ji muryar inna a sama na. Wani abu ne ya faru na ga kin yi shiru haka?
Ashe tana kallo na tun ɗazu. So nake da ya fita daga ƙofar tasa sai in kai masa abincin. Amma ya ƙi fita, gashi azahar tana shirin yi. Ba na so na je ne ya gwale ni ya koro ni. Korar da ya min ranar da na zo gidan har yanzu bata bar cikin kaina ba, ina iya tuno komai. Inna, kina ganin zai yarda ya ci abincin kuwa? Bai ce mu dinga yi da shi ba. Dariyar dattawa ta kafin ta ce min, kar ki damu Sumaima, insha Allahu zai karɓa. Kuma abincin ya yi daɗi sosai da sosai. Ba kowa ne zai kau da kai bai ci ba. Musamman ma kin san maza da son abinci kuwa? Idan kin ga ya fara ci sai ki masa magana komawar ki Islamiyya da kika faɗa min, kin ji? Amma fa kada ki faɗa masa sai kin ga yana cikin yanayi mai kyau, kin gane ko? Daga kai nai sai kuma na tana ai jiya ta ce za ta faɗa masa komawar ta wai Islamiyya. Me yasa ta canza ra'ayi? Amma inna kin ce fa za ki masa magana karatun nawa. Da na yi niyyar yi masa maganar, amma ina ga ki masa maganar da kanki zai fi. Ta haka ne za ku samu fahimta da kusanci a tsakaninku. Sannan in kina tambayarsa da kanki hakan zai sa ya ƙara gane cewa ke ɗin haƙƙinsa ce, kuma kina ƙarƙashinsa. Maganar da ta yi min ta gamsar da ni sosai. Yanda take yi min wasu abubuwan har manta nake yi da ita surukata ce. Ɗaukar abincin ne akan tire, cikin sanyin jiki na nufi hanyar ƙofar tasa. Tun dawowar innan ba mu taɓa yin abinci da shi ba, saboda baya zama a gidan sam. Ko me yake yi oho? Jiya ne dawowarsa ya sa yaro ya shigo mana da nama kamar ranar farko. Na buɗe baki zan yi sallama sai kuma na ji yana wata magana. Me kake nufi ne wai? Jiya fa na dawo ya ce na fasa fita aikin. Yanzu kuma ya ce na sake dawowa? Hakan ba zai yiwu ba sam, akwai wani aikin da nake so na yi. Ba iya wancan ne aikina ba. Idan yin fashin ko satar daɗi ne shi ya je ya yi mana. In kuɗin ku ne sai na da muku da kayan ku, yana nan ban taɓa ba. Sata, fashi, na shiga uku. Dama fashi yake zuwa idan yayi wannan tafiyar? Yaushe ya fara fashi? Me kike yi a tsaye a nan? Ko bayan rashin kunya har da laɓa kika fara yi min? Saurin tura ƙyauren ne na shiga ɗakin ina rarraba ido. A tsakiyar ɗakin na tsugunna tare da ajiye tiran abincin. Da kallo ya bi ni, yana zaune daga shi sai singlet ruwan toka da kuma baƙin gajeren wando. Ta gefen idona na kula da shigar da ke jikinsa. Hakan ne yasa na ƙi ɗaga idona. Fatar baki na rawa take amma na kasa cewa komai. Matsowa ya dawo bakin katifar yana ƙare min kallo. Dago fuskar ki ki kalle ni. Na bi umarninsa ta hanyar ɗago idanuwan nawa. A kan gidan nan ƙirjinsa na aje idanuwana. Ban yadda na ƙarasa zuwa kan fuskarsa ba. Magana na ji ya fara, sai dai ba irin muryar da na ji yana yi wa mutumin da yake waya da shi ba ce. Me kika ji ina faɗa a waya? Zancen fashi kuke yi da sata. Da kyau, dama na tsana aman ƙarya. To kada ki kuskura inna ta ji wannan zancen. To, ba za ta ji ba. Daga kai yayi alamar ya gamsu da abin da na ce. Shiru ya gitta, ganin bai ce komai ba yasa na fara buɗe kular abincin. A raina ina addu'ar kar ka hana ni, kar ka ce ka ƙoshi. Oh, Allah ya amshi addu'a ta kuwa. Har na gama zubawa bai ce komai ba, amma ina jin idanuwansa a kaina. Cokali na saka akan plate ɗin na miƙa masa. Ya karɓa ba musu ya fara gauraya na gabansa yana kaiwa baki. Ruwa na zuba masa a kofin jug ɗin da na zo da shi, na sake miƙa masa gabansa. Hannunsa ya kawo zai ɗauka, ni kuma ban zare hannuna ba. Hannunmu ya haɗu da na juna. Da sauri na zare nawa hannun ina sun koyar da kai. Akwai magana a bakinki, me yasa ba za ki furta ba? Kina bani mamaki. Har yanzu na kasa gane kanki. Lokacin da ban miki komai ba kina tsoro na. Da na yi niyyar yi miki kuma sai ki mai da martani. Ka yi haƙuri a lok. A'a, ban ce sai kin bani dalilin ki na yin hakan ba. Me yake tafa da ke yanzu? Dama yana magana haka ta lumana irin na sauran mutane? Tun lokacin da nake ganin sa a gari kafin zanen kaddara ta ya dinke da nasa. Na yi zaton idan an zo kusa da shi kashe mutane yake. Na tsaye da tunanin da nake tare da sanar masa da bukatata. Dama ina son na koma makarantar Islamiyya ne, amma ta matan aure. Tsawon sanda nake cin karo da ke a lokacin baya da kayan makaranta nake ganin ki kafin ki fara talle. Har yanzu baki ya ishe ki ba? Sanda ya magana ban san sanda na dago idona na kalle shi ba. Dama ya san ni kuma yana gani na? Kamar ya gane abin da nake sakawa a raina. Ya yi murmushi amma ba mai tsayi ba ya ce, "Au, a zaton ki bana kula da mutane idan suka ga za mu haɗa hanya suka juya da gudu? Ina kula da ke duk sanda muka haɗa ido koma kike yi da gudu, ki bi ta wata hanyar. Abin yana bani dariya da kuma nishaɗi idan na ga mutane suna guduna. Babu daɗi da kuma nishaɗi a ce kana ɗan adam ‘yan adam ‘yan uwanka suna gudunka. Alamar maƙiyi ne a guje shi. Kana kuma alamar masoyi ne a kusance shi a duk inda ya gifta.
Wuf na sa hannu na rufe bakina ina jijjiga kai. Sumaima, kin ga ta kanki, me kake faɗa masa wa'annan kalaman? Rantse ido ne na ɗan wani lokaci. Jin bai daka min tsawa ba ko ma da yasa na ɗan buɗe ido na a hankali. Murmushi na ga yana yi min. Me ya shiga jikin bawan Allah nan ne haka? Yanzu ma dai kin sake bani mamaki. Ke ce mutum ta farko da ta fara faɗa min irin waɗannan kalaman bayan inna. Zuciyata ta kaci kashi biyu a halin yanzu. Ki tattare kayan nan maza ki fita. Batun makaranta kuma zan duba na gani. Tashi ne da hanzari na ba ɓata lokaci na tattare kayan da na shigo da su zan fita. Har na zo bakin ƙofa na ji muryarsa. Da a ce ban san muryarsa ba, ba zan ce shi ba ne. Abincinki ya yi daɗi, na gode. Juyawa ne duk da ya ce min na tafin. Ina ganin sanda ya kai hannayensa kan kunnensa. Idanuwansa kuma a rintse kamar yana cikin ciwo. Me yasa lokaci ɗaya ya koma haka sai ka ce ba shi ba? Ni dai na fice daga ɗakin. Zuciyata cike da mamakin ganin sababbin halayen Goje. Goje a mahangar gani. Ina cikin waya na ji alamar motsin mutum a bakin ƙofa. Na san babu wanda a yanzu yake zuwa ƙofar tawa sai Sumaima, da haka ita ce a wajen. Jikina ne ya bani cewa ta ji abin da na faɗa. Ai kuwa da na tambaye ta hakan ne. Jinta bai dame ni ba, kawai in nace bana so ta je, shi yasa ne mata gargaɗi. Lokacin da take zuba min abincin haka kawai na tsinci kaina wajen zuba mata ido. Gashi dai bata ɗaya daga cikin yarana. Amma kallon ta a tsugune tana zuba min abinci, sai nake ji na kamar wani sarki. Gashi cikin nutsuwa take zuba duk da yadda jikinta yake rawa. Bayan ta miƙo min loma na ɗiba na saka a bakina. Ba laifi, yayi daɗi sosai, ba kamar wanda ake na siyarwa ba. Ganin ta zauna ta yi shiru tana motsi da baki yasa na gane akwai abin da take son tambaya. Dan a ɗan zaman da na yi da ita na wata ɗaya da ‘yan satuka na gane hakan. Islamiyya take son komawa ita kuma? To, ban wani mamaki ba, dan dama tun sanda nake ganin ta akan hanyar zuwa makaranta muke cin karo. Bayan mun ɗan yi magana, amsar da ta bani sai na tsinci wani ɓangare na zuciya ta yayi na'am da amsar ta. Amma mafi akasarin raina kuma so yake ya tsinke ta da mari saboda maganar da ta yi min. Karo na farko a rayuwata kenan bayan inna na ki amincewa da muryar da take bani umarni. Sanadiyar hakan sai na fara jin ciwon kaina yana barazanar zuwa da ƙarfi. Hakan ne sa na ce ta tattare kayan abincin nata ta tafi. Har ta zo fita baki na samu damar faɗa mata na gode. Wai me yake damuna ne? Na fi kowa sanin kaina. Idan na faranta wa wasu sai na bakanta wa kaina. Ko kayan abincin da na kawo wasu inna sai nake ganin kaman ba ni ba. Farka ne na ga duhu ya fara ta windon ɗakin nawa. Kut, kadda ya bacci ne har magariba ta kusa haka. Tashi ne daga kan katifan na fito. Alwala ne a gurguje na fice zuwa waje. Na shiga masallaci. Na yi azahar da la'asar da kuma magariba. Daga nan kuma na wuce duk inda ta gara min. Lokacin da na dawo da daddare na samu Sumaima ta ajiye min abincin dare. Ban ci ba na sake fita saboda ban saba da cin abinci a gidan ba. Dan ma na riga na yi full tank ɗina a waje. Da safe ta kawo min soyayyar doya a ƙaramin kwanon jiya. Sai dai wannan karan bata nuna alamar tsoro kamar jiya ba. Kayan da na saka na zuba a gefen ɗakin ta tattara ta fita da su, tare da abincin daren da ta kawo ban ci ba. Babu wanda yi wa kowa magana a tsakanin ni da ita bayan gaisuwa da ta min na amsa. Kai tsaye makarantar garin Albayan na tafi. Babban makaranta ce sosai, ana yin Islamiyya da kuma boko. Sannan ba iya ta yara ba ce har da manya. Na san hakan ne saboda yadda nake jin labarinta, da ni ban san wace waina ake soyawa a cikinta ba. Ana faɗan ilimin makarantar da kuma tsadarta, amma ni ba wannan ne damuwata ba. Ita kaɗai na sani manya suna zuwa, shi yasa na je na ji me yake wakana. Tun daga shiga ta makarantar idanuwan mutane suka dawo kaina. Ban ga laifinsu ba, wane ne zai yi tsammanin ganin Goje a makaranta? Tun kafin na isa ofis ɗin shugaban makarantar labari ya isa gare shi. Fitowa ya bakin ofis ɗin yana jira har na ƙaraso. Wuce shi ne na shiga ofis ɗin na zauna. Ya biyo ni fuskarsa a razane. Goje, me kuma ya kaka makarantar mu? Wani abin aka yi maka wanda ya shafe mu? Jijjiga kai ne tare da sosa ƙeyata da mukullin mashin ɗina. Na ƙare wa malaman da suka cika ofis ɗin kallo. Wai a zatansu wani tawayen na zo yi musu? Dariya ce ta kama ni kaɗan. Na nuna firinsifal ɗin kujera ya zauna. Zauna mana shugaban makaranta. Ni ba tawaye ne ya kawo ni makarantarka ba. Ko kuma gani na kai da sanda. Matata na zo sawa a makarantar nan. Ai min bayanin tsarin na ji. Ba shi kaɗai ba, ni kaina na yi mamaki da na faɗi abin da ya kawo ni. A diririce fara bani bayanin makarantar. Na yunifom ɗinsu ɓangaren Islamiyya da kuma na boko. Islamiyya 10,000 ne a shekara, boko kuma 20,000.
Damin kuɗi na ciro a jakar hannuna, ban san nawa ba ne, na ajiye masa. Gashi na kuɗin makarantar ta ne har ta gama. Ku ɗinka mata uniform. Sannan in ta zo ta yi muku bayanin ajin da take so ta shiga. In an samu canji ku riƙe, in kuma ba su kai ba ku sa sori, ni zan tafi. Gobe ku tabbatar komai da take buƙata na karatun an tanade shi. Idan na ji labarin ba a bata wani abu ba, sai na babbake makarantar nan gabaki ɗaya. Ba komai, ba komai Goje, za ta iya zuwa sai mu ji inda ta tsaya. Duk abin da ya kamata za a yi mata. In kana so ma har malama za a ɗauka mata mai nuna mata yadda za ta yi. Batun kuɗi kuma sun yi yawa ma a yanda ake buƙata. Wannan kuma ku ta shafa. In nai karo da kuskure ko kaɗan ne to ta ƙare muku. Sai na tashi wajen nan duka. A'a Goji, ga wannan takardar ka kai mata ta cike. Ta nan ne za mu gane a wani mataki take. Ta haka ne kuma za mu san abubuwan da take buƙata na karatun. Da farko ban yi niyyar karɓar takardar ba. Me za su aika don sun raina ni? Sai kuma dai wata zuciyar ta ce na karɓa ɗin. Da na fita daga makarantar ba gida na nufa ba, wani mitin na tafi wanda za mu yi na siyasa. Sai wajen azahar kafin na koma gidan. Kicibis muka yi da ita za ta fito daga ɗakina ta kai min abinci. Har ta wuce ni za ta tafi na tsaye da ita. Ke, na'am? Ta faɗa tare da dawowa tana sunkuyar da kai. Takardar na miƙa mata ba tare da na ce mata komai ba. Ganin ta tsaya tana duddubawa ya sa na ce, takardar makarantar ki ce. Ki duba ki ciccike duk abin da kika ga kina buƙata. Na biya kuɗin har ki gama. Da haka gobe idan kin je za su baki aji. Kyakkyafta ido na ga tana yi, hawaye na zuba daga idon nata. Kadai ba ta son wannan makarantar ne. Na ji an ce kowa so yake a ce a ita yake karatu. Zagonnawa ta kama kafafuna ta riƙe. Na gode, na gode, na gode mijina. Ka yi min abin da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata. Ban taɓa zaton za ka saurari magana ta ba bare har ka yi min irin wannan abin. Daga yanzu zan yi komai don in faranta maka, wannan alƙawari ne daga gare ni. Bari na je na faɗa wa inna. Tashi tai tana share hawaye ta hanyar ƙofar inna da gudu. Na jijjiga kai ina ɗaga kafaɗata, wannan lafiyar ta kuwa?
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.